Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani shiri na daban wanda za mu tattauna a kan wannan musiba da ta same mu kuma ta samu al'umma ta rashin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na addinin musulunci masu da'awa a ƙasar Najeriya, Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, wanda Allah ya rasuwa a yau kuma za a yi jana'izarsa gobe. A wannan ɗan takaitaccen zama za mu tattauna akan takaitaccen tarihin shi malam, ina aka haife shi, ina ya taso, sannan kuma ƙoƙarinsa a wajen karantarwa, nishaɗan malam akan abin da ya shafi harkar da'awa. Sannan za mu tattauna akan musibar rasuwar malamai a cikin al'umma. Wani yana ganin idan aka ce malami ya rasu to kamar rasuwa ce ta ɗaiɗaikun mutane, amma abin ya sha bamban. Rasuwar malamai tabbas babbar asara ce. Wannan ita ce hanyar da Allah yake karɓan ilimi da ita a cikin al'umma. Za mu tattauna ne a cikin wannan zama da malamin mu Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, ya haƙuri kuma barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullun indahu bi ajalin musamma. Allahumma ajirna min musibina wa akhlifna khairan minha.
Amin, amin. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
To malam, za mu so mu ji daga wajenka. Da yawan aka ce Malam Alhassan Sa'id Jos, wanda ya rayu a garin Jos ya san malam, wanda yake wani gari ya san malam, masu kallon tashar nan sun san malam. To amma malam, ku za ku zamanto kuna da sanayya ta daban domin kun zauna a wannan gari, kun yi karatu, sannan kun ɗauki dogon lokaci a wannan gari har kun yi aiki. Kusan in ce mai malam ya sani akan malam, ma'ana yaushe aka haifi malam, a ina ya taso, yaya ƙuruciyarsa ta kasance a cikin neman ilimi da sauransu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna mika ta'aziyya ga al'umman musulmi gaba ɗaya dukkan duniya. La shakka irin wannan mutuwa tana girgiza mutane na rasa wato wani jigo a abin da ya shafi wato addinin musulunci a fagen sunna musamman.
Na'am.
La shakka an yi rashi wadda yake wato toshe shi yana da wahala, wanda ya inganta daga Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa rasuwan malami wani gibi ne wanda har tashin kiyama ba za a toshe wannan gaba da yake bari ba.
Gaskiya. Na'am.
To amma wato muna dai roƙon Allah ta'ala ya ji kan malam, ya karɓi ayyukansa, ya gafarta masa.
Amin. Amin.
To asali akwai wata ƙa'ida da ake cewa sanin haihuwan malami yana da wahala, saboda a lokacin shi ba kowa ba ne. Shi yasa mafi yawa yani mawalidal ulama za ka samu tarih mawalidal ulama yana da wahala, amma za ka samu wafayat.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wafayat. Ƙwarai.
Wafayat yana nan saboda sai lokacin baraza ya riga ya abin nan, sai dai idan shi aka samu wani abin da shi ya faɗa.
Kamar malamai har wallafa littafi suke akan wafayat ɗin malamai da sauransu.
Yawwa, mutuwan malamai wannan sanannen abu ne, kamar yanzu bayan ya wato yana yaro ba wanda ya san shi, ba wanda ya san me zai zama.
Shekara ta kaza wane.
So ba a damuwa da haihuwansa in ba daga baya bayanan da ake haihuwa irin wato gurare an samu canji na ci gaba, asibitoci a ce ana rubuta certificate da sauransu.
Likitoci.
To a taƙaice dai malam an haife shi a ƙasar Jigawa, a wani local government, abin nan Tankarkar local government wadda yake wato a jihar Jigawa a Nigeria kenan, wanda a wancan lokaci duk Kano State ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan dai malam aka haife shi, ya tashi har ma dai ya fara primary.
Na'am.
Daga baya tunda a wancan lokaci iyaye ba sa ƙarfafa abin da ya shafi karatun boko, to daga baya dai mahaifinsa ya cire shi ya kai shi karatu irin na zaure.
Na'am.
Ya haɗa shi da wani malami wadda fitaccen malami a wannan ɓangaren a wancan lokaci. Ya haɗa shi da shi, ya fara karatu a gurinsa. To a nan dai malam ya fara karatu. Bayan mun ce a karatun zamani firamare ya fara, mahaifinsa ya cire shi.
Na'am.
To daga can wancan malamin ya tura shi zuwa Jos, ya haɗa shi da ɗan uwansa Muhammad a nan garin Jos. Shine asali daga nan ku wato aka jingina malam zuwa ga garin Jos.
Na'am.
To daga da ya shiga garin Jos a nan kuma wato ya ci gaba da wato neman ilimi na addini har zuwa lokacin da wato aka buɗe wato makarantu na zamani irin UBE,
Na'am.
Universal Primary Education. To da aka buɗe wannan Malam yana ɗaya daga cikin wanda yake da wato ahaliya na ya karantar. Aka ɗauke shi a karantarwa a irin waɗannan makarantu a wancan lokaci ɗin. To a nan ne kuma har ma dai yadda ya zo cewa a nan Allah ya haɗa shi da marigayi Sheikh Sama'ila Idris.
Na'am.
A lokacin yana ma wato sojansa. To ana nan dai malam yana karatu, yana karantarwa.
Na'am.
To har dai aka buɗe Arabic Teachers College na Katsina, wato jihar Katsina kenan, da duk dai Kano ne.
Na'am. ATC. Na'am.
Abin nan Kano, Kaduna kenan, tun Katsina daga baya aka cire Katsina a matsayin wato state kenan.
Kaduna. Na'am.
To a lokacin da aka buɗe wannan, ina ji a wajen 1975 hakan nan. To sai ya tafi, ya yi iltihaƙi da wannan makarantar, wato ya je can karatu.
Na'am.
Wanda a can dai ya haɗu da su Malam Yakubu Musa Katsina da dai sauran wato jigajigan Izala, a can ya haɗu da su.
Na'am. Tun suna matasa, na'am.
Wanda a lokacin Allah ya wa malam baiwa kafin nan dai, kafin ma a kai nan, yana Jos ɗin, a ƙarshe sai wadda yake karatu a gurinsa ya cancanta ya tafi Maiduguri karatun Ƙur'ani.
Alƙur'ani.
Wanda a bisa abin da muka gani a tarihance, ya je ya yi shekara ɗaya a can, Allah ya bashi baiwa ya haddace Alƙur'ani.
Allahu akbar.
To yana cikin mahaddata, ya dawo, to har dai aka buɗe wannan makaranta, ya ya tafi can Teachers College ɗin kenan, Arabic Teachers College Katsina.
Ya koyarwa a cikinta. Ko karatu. Na'am.
Ya yi karatu ya kammala. Bayan ya kammala wannan ya dawo, sai kuma ya sake ci gaba da karatunsa a abin da ya shafi wato diploma a nan BUK.
Na'am. Na'am.
Ya yi diploma a kan Arabic Hausa Islamic Studies. To bayan ya kammala diplomansa sai ya zo, bayan ya dawo kuma sai ya sake jonawa jami'ar Jos a wannan dai layin na abin nan, na abin da ya shafi wato karatu ɗin.
Da ya shafi Arabiya.
Dai kuma ana karatu haka kuma ya yi jami'ar Jos. To bayan kammala dai a ƙarshe da girmansa kuma har dai ya tafi Madina. Wannan a gurguje abin da ya shafi wato matakinsa na karatu.
Taƙaice, na'am, a gurguje haka ne. Na'am.
Ya tafi jami'ar Musulunci ta Madina, ya kuma shiga ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani, ya kammala, wanda a lokacin har ma an so da ya ɗora wajen wato ya yi masters ɗinsa a can.
Masters degree na biyu a can, na'am.
To amma ya tafi da nauyi tunda yana da iyalai kafin wannan lokacin. Da bidabt ban dai tsaya akan lokacin da malam ya yi aure, a yaushe ya yi aure da kuma yawan iyalansa, ba zan iya faɗan yana da 'ya'ya kaza. Wannan insha Allah la'alla kafin dai nan gaba za a iya samun waɗannan bayanai.
Na'am.
Amma a taƙaice dai ya tafi jami'ar Musulunci ya kammala, ya dawo, ya ci gaba dai da da'awa.
Na'am.
Ya jona jami'ar Jos ya yi digirinsa ta biyu, ya kammala.
Masters na.
Daga baya kuma ya jona Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto wajen yin wato ya yi digirinsa ta uku, shine PhD, wanda shekara 2 da suka wuce ina jin ya kammala.
Sokoto. Na'am. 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 Na'am.
Ya samu wannan mataki na digiri na uku, ya zama Dakta kenan.
Na'am. To malam.
To wannan a taƙaice abin da ya shafi karatu irin na wato zamani.
Zamani.
Bayan da can dai kamar yadda muka faɗa ya yi karatu irin na zaure a wajen malamai.
Na zaure.
Akwai fitaccen malami a Jos wanda aka san shi, Alqadi Shandam, wato ya lizimce shi, wanda yake cewa ma bal a lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne ya yi masa ishara cewa lizimci wannan malamin. Ma malami ne sananne a nan garin Jos yake.
Na'am. Na'am.
Wannan da ya taƙaice kenan akan abin da ya shafi wannan.
Na'am. To malam.